A dakata, to a dakata. Amma in ta zo ta hukunci, ta ce abinda dokar a jihar Kano ta yi, suka repealing 'yan majalisa cewar ba wayannan sarakunan namu da na Gaya da na Rano da na Karaye da na Bichi, to shikenan. Kotu abin da ta yi, ya so in ba mu yadda ba sai mu daga kara, sai mu tafi kuma kotun gaba har zuwa kotun koli. Amma yanzu ba a kai ga haka ba, an ce a dakata. Kwanan baya, wancan satin da suka wuce, sai gashi an turo mana, wai an turo wakilai. Muka ce ba mu yadda ba, muka fatattake su, muka kori su a dukkanin masarautun nan. Yanzu kuma so da wannan cogen kuma so suke su yaudari mutane, wasu su mutane ai a wannan abin masarauta kuke so, gashi an yi muku. To wani sarki ne? An ce sarki ne, an ce yana ƙarƙashin wancan sarkin, wato wanda suke so a je ana tsugunawa. Sarkin ka zai je a cire masa alkyabba, ya cire takalminsa, ya je faɗi ya gaisuwa a gaban wani wanda suke cewa. Kaga misali babu sarki kenan, ya koma kamar a hakimi. Sannan abu na biyu shine sun ce a kuɗi ma ba za su yi budget su ba a masarauta kuɗinta ba, sai dai a ba wa sarki mai daraja ta, wato wancan da suke son su saka shine shugaba, shine zai ga dama ya gugutsura sai da ake gutsura hakimai abin da an da shi kamar da. To muna son mu gaya musu, mu fa wayayyu ne, duk da dai mu 'yan karkara ne, ƙananan hukumomin mu a wajen Kano suke. To mu mun waye kuma muna da ilimi daidai gwargwado, kuma mun san me ake yi. Kifi yana ganin ku mai jar kona, mai jar koma. Ba mu yadda da abin da kuka yi walla. Kuma ina ci hankalin mutane, musamman na masarautun nan namu na Gaya da Rano da Ƙaraye da Bichi, mu bijire wannan abun, ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda wallahi, ba za mu yadda a wannan sakarcin ba da rashin arziki. Kun zo da muguwan nufaka, so da duk abin da kuke ba kun kusa ne ba, wani bai sai wani abun ba sai wanda kun kusa kai. Abba, ka zo ana gaya ma gaskiya, amma ka kasa gane gaskiya da ake gaya maka. Kai guji gobe kana gwamna yau, gobe ba kai ba ne gwamna. Kana so baka so, wallahi wata rana sai ka zama ba gwamna ba. Kuma wani gwamnan ya zo sai ya gyara wannan duk bata bata abubuwan nan da kai, kuma kana kallo bayan da za ka yi, kuma kai baka bar kanka tarihi na arziki wanda za a kalle ka yau a ce wannan gwamnan Abba shine abubuwan arziki ba. Duk abubuwan da kai ka zo da su, ka yi rusu, ka zo da abubuwan siya, baka da wani abu guda ɗaya da za a daga yau a kalla a ce yau ka bar abin arziki da za a ce ka yi gwamna ka bar abin arziki. Haba, wannan abun wani wanda me ya kama ba za ka tunani kwakwalwarka ba? Ka koma gefe, ka koma ɗakin ka da Allah ka zauna ka yi tunani a tsanake. Ya kamata ka yi tunani, ka yi abin da ya kamata, ba ka zo kana ta yin shirme ba mutane suna kallon ka. Kuma zaɓe yana zuwa, kana so ko ba ka so, billahi lazi mutane ba za su zaɓe ka, wani ba za mu zaɓe ka ba wallahi.
Subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe.